وبعد. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci a cikin masallacin Imam Bukhari, inda muke karatun littafin Nabiyur Rahma na mawallafinsa Professor Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo. Yau 28 ga watan Rajab, wanda ya daidai da shekarar 28 ga watan Rajab shekarar hijira ta 1445, wanda ya daidai da 28 ga watan ɗaya shekarar miladiya ta 2025. Wancan zaman da muka yi mun fara, ko in ce mun yi magana game da wannan shine darasi na huɗu, na huɗu ba, na huɗu ne. Wancan zaman da muka yi mun yi magana akan halin al'ummar Larabawa ta fuskar addini da zamantakewa, inda a ciki muka yi maganar inda a ciki muka yi magana game da yadda bautar gumaka ta shigo wa Larabawa, sannan kuma da abin da ya danganci shi kansa addinan da suke yaɗuwa suke cikin Larabawa. Mun yi magana akan addinin maguzanci, shi ne addinin bautar gumaka da Amru ibn Luhai ya shigo musu da shi. Mun faɗi yadda aka yi shigo da bautar gumaka, sannan kuma daga ina ya taho da wannan gumaka. Haka nan kuma mun yi magana akan wasu addinai waɗanda suke da akwai Larabawa waɗanda suke bin wannan addini, kamar addinin Yahudanci, addinin Kiristanci, da kuma ragowar mabiya, ko kuma in ce ragowa waɗanda suka rage akan addinin Annabi Ibrahim alaihi salam, wanda su ne Al-Hunafa. Haka nan kuma mun yi magana game da ɗabi'un Larabawa a wancan lokacin, ko mu ce zamantakewar Larabawa a wancan lokacin, yadda suke da wasu ɗabi'u masu kyau da kuma wasu ɗabi'u marasa kyau, wanda duk mun yi tsokaci a kai. A yau insha Allah ta'ala za mu tashi a darussan da za mu amfana da su a cikin kissar Amru ibn Luhai. Amru ibn Luhai da yadda ya mai da Larabawa zuwa ga bautar gumaka. Ya ce, durusun wa ibar, darussa da ababen izina. أن العرب لم يعبدوا الأصنام لاعتقادهم أنها خلقتهم أو خلقت السماوات والأرض، وإنما كانوا يستغيثون بها من دون الله ويطلبون منها جلاء الكرب واجتلاب النفع. عظم جرم من كان سببا في هلاك الناس وضلالهم، وأنه يحمل أوزارهم وأوزارهم كاملة يوم القيامة. فيه دليل على أن بعض أهل الجاهلية معذبون بجرمهم، سفاهة المشركين وحماقتهم إذ عبدوا أصناما من صنع أيديهم. Waɗannan su ne wasu darussa waɗanda mawallafin ya ciro su daga kissar Amr ibn Luhai da kuma yadda Laraba suka kuma bautar gumaka. Darasi na farko ya fara magana ne akan cewa annal araba lam ya'budu al-asnama li i'tiqadihim annaha khalaqatuhum. Cewa Laraba ba su bauta gumaka ba saboda suna da aƙidar cewa su ne suka halicce su ba, aw khalaqat as-samawati wal ard, ko kuma su ne suka halicce sammai da ƙasai. Wa inna ma kanu yastaghithuna biha min dunillah, sai dai sun kasance suna neman agajin su ne a maimakon Allah. Wa yatlubuna minha jala'a al-qurabi wa ijtilab an-naf'i, suna kuma neman yayewar kunci da kuma janyo abin amfani. Wannan shine darasi na farko wanda za mu amfana da shi a cikin wannan kissa ta Amr ibn Luhai. Ya gabata gare mu cewa Larabawa, duk da cewa sun karkace daga kan addinin Annabi Ibrahim, amma kuma har yanzu akwai wani abu da ya rage a tare da su, wato shine sun yarda cewa akwai Allah ɗin, sannan kuma sun yarda cewa Allah akwai ayyukan da Allah ne kaɗai yake yi.
Ma'ana za ka iya cewa sun yarda da Allah abin da ya shafi tauhidin rububiyya, wato suna kaɗaita Allah ta fuskar ayyukansa. Sun yarda cewa shi yayi sammai, shi yayi ƙasa, sun yarda cewa shi ke saukar da ruwan sama, sun yarda da cewa shi ke rayawa, shi ke kashewa, duk dai sun yarda da irin waɗannan ayyuka na Allah. Inda suka samu zamiya, suka samu karkacewa, shine batun kaɗaita Allah da ibada. Gani suke Allah bai cancanci a bauta mai shi kaɗai ba, don haka ko kuma gani suke su kamar ba su kai damar da za su roƙi Allah kai tsaye ba, don haka dole sai sun yi tsani, sai sun yi tsani, sai sun yi tsani da su waɗannan gumaka ɗin, waɗannan gumaka ne za su kai su, za su kama masa hannu zuwa ga Allah. Mun yi magana a wancan inda muka faɗi wasu ayoyi wanda Allah subhanahu wataala ya yi ishara ga haka, inda suke cewa ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa, ba don komai muke bauta musu ba sai dan su kusanto da mu zuwa ga Allah. Haka nan kuma a wurare da dama zaka ga cewa galibi ba su da matsala a tauhidin rububiyya. Haka nan kamar sauran ma mutanen annabawa waɗanda suka gabata, galibi kafiran baya ba su da matsala a wannan ɓangaren cewa akwai Allah, akwai ɓangaren da kuma batun cewa kuma akwai wasu ayyuka wanda sai shi kaɗai ne yake. Yawanci inda ake tataɓurza da annaba da mabiya da mutanensu shine akan kaɗaita Allah da bauta, kin kada a sirka Allah da wani wajen bauta mai a wajen samun hukunce-hukunce da kuma tsare-tsare da kuma gudanar da rayuwar ɗan adam gaba ɗaya. Nan ne ake samun tataɓurza a tsakanin su. Sai kuma batu na biyu kuma shine kuma batun lahira, nan ma ana samun tataɓurza sosai tsakanin su annabawa da kuma mabiyansu. Saboda shi imani da Allah yana nufin cewa kenan imani da Allah shi kaɗai yana nuni ga cewa mutum ba shi da cikakken ikon kansa, shi ɗin bawa ƙarƙashin Ubangiji, tunda ba shi ya yi kansa ba, to lallai kenan akwai wanda ya yi shi. To kuma tunda akwai wanda ya yi shi,
Baya cin gashin kansa kenan, dole
zai ɗauki umarni da kuma hani daga wurin wanda ya halicce shi. Da haka nan kuma imani da ranar lahira, wannan yana nuni ga cewa mutum kamar an mai kaidi kenan, ba shi da damar da zai ce ya saka ta ya wala, ya yi abin da ya ga dama, duk abin da ya yi akwai hisabi. Shi yasa galibi al'ummomin da suka bijirewa Allah, to kuma za ku ga suna da iskali, suna da matsala a wannan babu. Domin idan suka yarda cewa Allah shi kaɗai ne abin bauta, Allah shi kaɗai ne abin da shi kaɗai ne wanda za a samu tsare-tsare da kuma manhaji wanda za a gudanar da rayuwa a kai. Haka nan kuma suka kuma yarda cewa bayan nan kuma akwai lahira, lahiran nan duk abin da mutum ya yi idan ya je lahira, to kuma za a mai hisabi, bayan hisabi kuma akwai sakamako, ko aljanna ko wuta. To wannan zai kayyade su, sannan kuma zai hana su kuma son zuciyarsu da kuma abin da suke so su yi. Shi yasa za mu ga Allah subhanahu wataala ya yi ishara ga wannan a cikin suratul qiyama, inda yake cewa ayahsabul insanu allan najma'a izama, shin shi dan adam yana tunanin cewa ne ba za mu tattara kasusuwansa ba? Bala qadirina ala an nusawiya banana. Eh, ai muna da ikon da za mu iya hada kasusuwan wannan ɗinsa, kasusuwan gaɓoɓinsa. Sai ya ce bal yuridul insanu liyafjura amama. Sai dai mutum wanda baya son ya imani da Allah din, baya so ya imani da ranar lahira, ba komai ba ne bai sa yake kin imani da waɗannan abubuwan ba, face sai dan yana so yayi abin da ya ga dama, ya zamanto ya aikata sabo, yayi rayuwa ba tare da kaidi ba ko kuma wani abin da zai taƙaice shi. Haka nan kuma a gaba kuma yake cewa ayahsabul insanu an yutraka suda, shin mutum yana tunanin cewa ne za a bar shi haka kawai sakakai ba tare da wata doka ko wani tsari ba? So duk waɗannan dalilan na cewa ɗan adam yana so ya ga cewa ya sakata ya wala, to irin wannan ma sai ta sama kuma sai kaga wani ya shiga ƙoƙarin ƙaryata iko da kuma kamar irin buwaya ta Allah a kansa. Haka nan kuma ya kuma ƙaryata lahira, ta yadda zai kasance yana cikin aminci, duk abin da ya aikata babu wanda zai tare shi ko ya tambaye shi ya ce dan me yayi kaza ko kuma me yasa yayi kaza. Wannan shine yawanci shine kusan wani dalili ko kuma ka ce wani son zuciya wanda yake jefa ɗan adam zuwa ga irin wannan ɗabi'a. Haka nan kuma a nan za mu ga cewa su mushrikan baya, kamar yadda yake a nan, shine cewa sun yadda da Allah, sun yadda kuma cewa kuma shi ke yin ayyuka. Akwai wasu ayyuka wanda shi kaɗai ne yake yi, kamar abin da muka faɗa na kamar halitta da kashewa da rayawa, saukar da ruwan sama da dai wasu al'amura, duk sun yadda da wannan, ba su da ja da wannan. Inda suke da ja da shi shine wurin bauta.
Wanda idan muka fuskanci wannan, sannan kuma muka zo muka kwatanta halin da muke ciki a yau, za mu ga cewa to akwai kusan kamar ma har gwara ma 'yan jahiliyar baya da 'yan jahiliyar yanzu. Domin su 'yan jahiliyar yanzu inda ake ta rigima da wasu shine su ƙoƙari ma ake masu ma su ƙoƙarin su ma shine ma ƙoƙarin da ake ma shine ma su tabbatar su ma tabbatar da cewa ma akwai Allah din, ko kuma idan sun tabbatar da Allah din su tabbatar mai da ayyukansa. Za ku ga da yawa waɗanda suka faɗa shirka, za ku ga galibi waɗanda ake dangantawa su waɗannan ayyuka ɗin, ko kuma waɗanda ake ganin cewa mutane ne na gari, wasu salihai ne ko kuma wasu annabawa ne ko makamancin haka, za ku ga aikin Allah ake ɗauka ake ba su gaba ɗaya. Su ake dangantawa halitta, su ake ba wa raya da kashewa, su ake ganin cewa su ne ma za su yi hisabi, sai da su, su ne ma masu shigarwa aljanna ko kuma su ne masu kai mutum wuta. Wanda a da mushrikan baya ba su da wannan aƙidar, su suna barwa Allah aikinsa. Inda ake wannan da su shine kawai wajen ibada. Amma na yanzu za ku ga ta aikin Allah ma da an ƙwace ma an ba wa su waɗannan mutane, wanda kaga kenan zaka iya cewa ma kamar har gwara ma jahiliyar baya da kuma jahiliyar yanzu. Jahiliyar baya za mu ga cewa Allah subhanahu wataala yana ba mu labarin mushrikai yake cewa fa idza rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu ad-din falamma najahum ila al-barri idza hum yushrikun. Yake cewa idan suka hau jirgin ruwa, to nan kuma sai su roki Allah suna masu ikhlasi ga addini, ma'ana sai su roke shi shi kadai ba tare da sun sirka shi da wani ba. Wannan ana cikin masifa, ana cikin bala'i kenan. Amma kuma idan suka sauka zuwa ga kan tudu, ma'ana sun tsira kenan, ba sa cikin wata musiba, ba sa cikin wata musiba ko wani abu makamancin haka, to sai kaga kuma sun fara shirka. Wannan a da kenan. Amma a yanzu zaka ga ana ma cikin matsalar, ana cikin tashin hankali, ana cikin tsananin buƙata, amma sai kaga ana kiran wani wanda ba Allah ba. Wanda wannan zai nuna maka irin rata da tazara da take tsakanin jahiliyar mu da kuma jahiliyar wancan lokacin. Haka nan kuma a wannan lokacin ma kuma daga cikin abin da zai ƙara nuna maka tazara da kuma rata da take tsakaninmu da su shine samuwar ma waɗanda ma ba ma su yadda akwai Allah ma gaba ɗaya ba. Wanda su kafiran da su duk tsiyarsu dai ba wanda yake musu cewa akwai Allah din. Hatta Fir'auna ma da ya ce shine Allah ma gaba ɗaya, qala inni ana rabbukum al'a'la, cewa ni ne ubangijin ku na can sama. Ya yadda cewa akwai allolin, kawai shi claim din da yake shine shi shine Allah gaba ɗaya. To amma yanzu saboda lalacewar dan adam kullum yana ƙara gaba, yana ƙara nisanta tafarkin Allah, abubuwa suna ƙara taɓarɓarewa, to kuma sai ya zamanto an zo lokacin da an zo matakin da zaka ga ma cewa ma babu, akwai ma masu ma inkarin samuwar Allah ma gaba ɗaya. So duk wannan zai nuna maka yadda ɗan adam yake idan ya kasance idan ya nisa da tafarkin Allah, to kuma ga irin halin da zai shiga. Wannan ubangiji da za a iya cewa su Qurayshawa sun imani da shi ko kuma kafiran Makka, kusan shine kwatankwacin irin ubangijin da ma littafan falsafa ake kiran shi da ilahu Aristo, wato Allahn Aristotle. Aristotle kowa ya sani cewa wani filosof ne a cikin mutanen Yunan da aka yi kafin haihuwar Annabi Isa. Shi a wurinsa yana da wani tunani game da Allah, yana ganin cewa akwai Allah, akwai Allah kuma ji shi wannan halittar gaba ɗaya. To amma kuma yana ganin cewa Allah kamar ya fi ƙarfin ya zamanto kuma kamar irin shi ke kuma gudanar da rayuwar halittunsa. Shi kawai tun da ya halitta ya tsara duniya ya ɗora ta akan wani tsari, to shi kenan kuma sai fita daga sabgarta, kamar yana da abubuwan da suke gabansa. Shi ne ma har ya zamanto ma a irin wannan tunani ana shabbaha, ana kwatanta Allah da kamar wanda ya haɗa agogo, sani'us sa'a ko kuma wacce mai kamar yadda suke kiran shi. Ma'ana shi wanda ya haɗa agogo, kaga ai daga ya gama kera agogon ya tsara shi ya saita shi, to kuma kaga kuma zai kuma janye haɗinsa. Agogon da kansa zai dinga sarrafa kansa ba tare da wani ya shiga ba, ba tare da sai an kama wannan ɗinsa ba, an mai da shi ƙarfe 11 12 a sake jan shi a sake mai da shi 1 12 ba, shi da kansa yake juya kansa. So haka na a wannan zamanin ma shi ma irin wannan tunani akwai masu irin wannan aƙida, masu irin wannan tunani, wanda kusan zaka iya cewa kusan kamar tunanin irin dai tunanin dai Qurayshawa ne dai. Tunanin Aristo shine dai irin tunanin Qurayshawa, kuma shine kuma irin tunanin wasu wanda suke rayuwa a ƙasashen Turai da kuma waɗanda kuma suka kuma shiga harkar ilhadi, suna da aƙidar cewa shi ma Allah ya yi halitta amma kuma bai aiko annaba ba, kuma sannan kuma ba ruwan shi da duniya, kawai ya yi halitta ne ya sake ta, ya batta kawai kowa ya abin da ya ga dama. Su ne ake kiransu da ar-rububiyya ko kuma deism, ma'ana waɗanda su suna ganin cewa ba annaba ba komai, kawai Allah ya halitta ya ƙyale mutane. So wannan duk zai nuna mana cewa yawanci bata da ake samu tun a zaman tun a farkon halitta har zuwa yanzu galibi kusan duk batan ɗaya ne. Abin da yake canzawa shine kawai zubin batan da kuma tsarin batan. Wataƙila a wancan karan za a faɗe shi ne da yaren Larabci, a yanzu kuma sai a faɗe shi kuma da yaren Turanci. Wataƙila a wancan karan a ce su Amr ibn Luhai ne suka kawo, a yanzu kuma sai kaga kuma an zo ana faɗin wasu sunayen Turawa Wanda duk dai su ɗin ne dai, amma dai idan ka dubi tunanin, ka dubi asalin fikirar, zaka ga cewa duk ɗaya ne. Wannan zai nuna maka cewa duk batan ɗaya ne. Saboda me yasa? Saboda shaidanin da yake yin wahayin su shaidani ne guda ɗaya. So wannan yana ɗaya daga cikin darasin da zamu amfani da shi a cikin kissar Amr ibn Luhai da kuma game da mushrikan Larabawa, shine cewa su ba su yi inkarin samuwar Allah ba, sannan kuma sun yarda cewa Allah shi ya halitta, sun yarda cewa shi yake rayawa, shi yake kashewa. Suna kaɗaita Allah dai a dunkule, suna kaɗaita Allah ta ɓangaren ayyukansa. Inda ake ja in ja da su shine wajen ibada, wajen bautawa Allah shi kaɗai, wajen ya kasance a wurin Allah ne za a karɓi hukunce-hukunce da tsare-tsare na gudanar da rayuwar ɗan adam tun daga rayuwarsa har zuwa mutuwarsa. Sai darasi na biyu kuma da za mu gani a ciki shine izamu jurmi man kana sababan fi halakin nasi wa dalalihim, girman laifin wanda ya kasance shine sababi na halakar mutane da kuma ɓatarsu. Wa annahu yahmilu awzarahu aw awzarahum kamilatan yawm al-qiyamah, cewa zai kuma ɗauki laifuffukansu da kuma laifuffukan waɗanda suka gabace su a ranar alkiyama. Wannan yana nuna mana haka saboda Amr ibn Luhai, kamar yadda ya zo a cikin kissar da muka karanta, kasancewa shi ya fara kawo gumaka, shi ya fara kawo ta gumaka a cikin al'ummar Laraba. Mun ga inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗin cewa ya gan shi a wuta ana jan hanjinsa a cikin wuta. Me ya janyo mai haka? Saboda asasa batan da yayi a cikin Larabawa, ya zamanto duk wanda ya bauta gumaka a bayan shi, to kuma shi shine sanadiyar. Zamu ga haka a cikin, zamu ga abin da yake ƙara ƙarfafa haka a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ishara cewa duk wanda ya aikata wani abu mai kyau, to kuma duk wanda zai aikata wannan abin a bayansa, to lalle yana da ladan wanda shi ma shi yana da lada, sannan kuma yana kuma da ladan wanda ya aikata ba tare da an tauye wanda shi ma ya aikata wannan abun ba. Haka dai har zuwa lokacin da wannan abun zai ci gaba da gudana. Wanda kuma ya aikata akasin haka, abu mara kyau, to kuma lalle duk wanda zai koyi da shi, to shi ma yana da wannan kamasho na abin da ya assasa, kamar yadda ya zo a cikin kutubus sunan, musamman ma kutubus sitta, Bukhari, Muslim, Tirmidhi, Abu Dawud, Nasa'i, Ibn Majah da sauran malittafan hadisi. Kusan hadisi ne dai mashhuri sosai daga wurin sahabbai daban-daban. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man sanna sunnatan hasana, a wata riwayar ya ce man sanna fil Islami sunnatan hasana, wanda ya kirkiri wata sunna ko kuma wanda ya sunnanta wata sunna mai kyau, to kana lahu wa amila fa amila biha ba'dahu kana lahu ajruhu wa mithlu ujurihim min ghairi an yunqasa min ujurihim shay'a. Wanda ya aikata wata sunna mai kyau, to lalle kuma sannan aka yi aiki da ita a bayan shi, to zai kasance yana da lada irin kwatankwacin ladan su ba tare da an rage ko an tauye lada daga gare su ba. Hakanan kuma man sanna sunnatan sayyi'a fa amila biha fa umila biha kana alaihi wizruhu wa wizru wa mithlu awzarihim min ghairi an yunqasa min awzarihim shay'a. Wanda ya aikata abu mara kyau kuma aka yi aiki da wannan abin a bayan shi, to kuma zai kasance yana da wuzuri, ma'ana yana da kamasho a kansa da kuma kamashin waɗanda suka yi aiki irin wannan aiki ba tare da an rage nasu zunubin ba. So wannan dai yana nuna mana cewa duk wanda zai wani abu mai kyau ko kuma yi wani abu mara kyau, to kuma akwai kamasho, akwai idan abu ne mara kyau to akwai ladan wanda zai ci gaba da aikata irin wannan abun. Hakanan kuma idan kuma abu ne mara kyau, to yana da zunubi sakamakon aikata wannan abun da wasu suka yi bayan sun ga ya aikata. Haka nan a wani hadisin shi ma nan yana cewa man sanna sunnata khairin. Wannan hadisi ne na Ibn Majah yake cewa man sanna sunnata khairin fa utbi'a alaiha falahu ajruhu wa mithlu ujuri man ittaba'ahu ghayra manqusin min ujurihim shay'a. Wanda ya aikata sunna ta alheri sannan kuma aka yi koyi da shi, aka bi bayansa wajen aikata wannan sunnar, to lalle yana da lada da kuma yana da lada, sannan kuma yana kuma da lada kwatankwacin waɗanda suka aikata wannan abin ko kuma suka yi koyi da shi ko suka bi bayansa, ghaira manqusin min ujurihim shay'a, ba tare da an tauye ko an rage wani lada daga cikin ladaddakin su ba. Wa man sanna sunnata sharrin fa utbi'a alaiha kana lahu wizruhu wa mithlu awzari man ittaba'ahu ghaira manqusin min awzarihim shay'a. Wanda kuma ya aikata sunna ta sharri sannan kuma aka bi shi a baya, aka yi koyi da shi, to kuma zai kasance yana da shi zunubi a karan kansa, sannan kuma yana kuma da kamashin waɗanda suka bi shi suka aikata wannan zunubin da yayi, Ba tare da an tauye musu na asalin zunubin nasu ba. So duk wannan yana wani din shi ma yana ƙara tabbatar da wannan magana. Haka nan shi ma akwai hadisi na Anas shi ma wanda yake ƙara ƙarfafa irin wannan ma'ana. Anas yana cewa ayyuma da'in da'a ila dalala fa utbi'a fa inna lahu mithlu awzari man ittaba'ahu wala yunqasu min awzarihim shay'a. Yake cewa duk wani mai kira, matuƙar idan ya kira zuwa ga bata kuma aka bi shi akan wannan bata, to lalle yana da zunubi, yana da zunubin waɗanda suka bi shi, kuma ba tare da an tauye musu su ma nasu zunubin ba. Wa ayyuma da'in da'a ila al-huda fa utbi'a fa inna lahu ujura man ittaba'ahu wala yunqasu min ujurihim shay'a. Wanda kuma ya kira zuwa ga shari'a kuma aka bi shi akan wannan shari'ar, to kuma zai kasance yana da ladan waɗanda suka bi shi akan wannan shari'ar ba tare da an tauye musu su ma ladan su ba. Haka shi ma Ibn Mas'ud, a kamar yadda Bukhari da Muslim suka fitar, shi ma yana ƙara ƙarfafa wannan ma'ana, inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la tuqtalu nafsun zulman illa kana ala ibn adam al-awwal kiflun min dhunubiha li'annahu kana awwala man sanna al-qatla. Yake cewa Ibn Mas'ud ya rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wata rai da za a kashe bisa zalunci face sai ya kasance dan adam ɗin farko yana da kamasho a kai, saboda shine wanda ya fara sunnanta kisa. So duk wannan zai nuna mana hatsarin mutum ya zo ya assasa bata, ya zo ya tafi, ya zo ya assasa bata, ya zo ya tafi. Kuma ma ba ma a iya assasa ɗin ba, kamar yadda malamai suke ambata, ba lallai sai ya kasance shine ya assasa ba. Ta iya abin ya yi ƙasa ba a san shi ba, shi kuma ya zo ya ƙara yaɗa shi, ko kuma wataƙila ya ba da gudunmawa ma wajen a ƙara yaɗa shi ɗin, musamman ma amma wannan lokaci da muke zamani na irin social media da kuma makamancin haka. Zaka ga wani kawai yana neman trending ne, kawai yana so yayi abin da zai suna da zai kasance kawai shi ne za a dinga nuna shi ana cewa shi ya fara wani abu kaza. To a garin haka kuma sai ka je sai ka ga ya je ya aikata wani abu wanda a sakamakon wannan abun kuma sai ka ga kuma ya samu wasu kuma masu kuma ƙoƙarin su yi kwaikwayon sa. To kaga wannan abun yana da hatsari sosai. Kaga duk wanda ya ga wannan abun, ko kuma idan abun manza ne, idan ya kalla, idan har kallon nasa akwai laifi, kaga shi ma yana da wani laifi a kai. Sannan kuma idan wani ya koyi da shi, to kaga shi ma yana da laifi. Haka nan wanda zai ba da gudunmawa ma, shi ma kaga ya shiga cikin ƙarƙashin wannan narko da Ubangiji Allah subhanahu wataala ya ambata. A saboda haka ne Amr ibn Luhai, kaga za a iya cewa kenan kusan duk zunubin waɗanda suka bauta gumaka na mushrikan Larabawa, kaga dai yana kansa kenan. Ana faɗin cewa zamanin jahiliya, kusan tsakanin jahiliya da musulunci an samu shekara wajen 150. To kaga a wannan shekarun 150, kai tunani kaga mutum nawa ne suka mutu a wannan lokacin. Kuma kaga kuma duk wannan laifin, duk wannan abin da yana kansa, banda shi ma abin da ya yi din. Kaga mutum 100 wajen karni ɗaya da rabi, kaga ai da yawa. Haka ne shi ma wannan hadisi na Muslim wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ba da ishara ga dan Annabi Adam wanda ya fara kisa. To kaga shi ma yanzu sai ka kintata ka gani, misali yanzu ko daga yanzu, misali yanzu ko a rana yanzu ka ma ƙirga kaga mutane nawa ake cewa an kashe a rana. To kuma a zo a ce kuma duk wannan kisa a kansa yake, ballantana ba ma iya kwana ɗaya ba ne ba, ko sati ɗaya, ko shekara ɗaya, ko shekara biyu ba. Abu ne tun kafuwar duniya. Yanzu ko daga yanzu ko yaƙin duniya kawai da ake magana, yaƙin duniya na ɗaya da na biyu, magana ake ta cewa an kashe sama da wajen abin da aka kashe ya kai wajen miliyan 100. To kaga wannan miliyan 100 ya zo a ce duk wanda ya kisan, duk wannan miliyan 100 duk laifin yana kansa, ballantana kuma a zo a ce kuma tun daga ma farkon duniya har zuwa yanzu. So wannan zai nuna maka hatsari da kuma abin da yake cikin mutum ya zamanto ya assasa wata bata, ko kuma ya kawo wani abin da yake aiki ne na sabo, ko kuma ya ba da gudunmawa, ko kuma ya tallafa ya ƙara ɗago shi. Wannan abin zai ta bibiye sa ne har bayan mutuwarsa. Ya mutu ma amma ba zai huta ba, abin zai ta bin sa har zuwa gobe alkiyama. Sai darasi na uku kuma da ya zo a cikin hadisin shine fihi dalalatu, ya ce fihi dalilun ala anna ba'd ahli al-jahiliyya mu'azzabuna bi jurmihim. Yace a cikin wannan kissa akwai dalili wacce take nuni ga cewa mutanen jahiliya za a yi musu azaba, ana musu, ko kuma wasu daga cikin mutanen jahiliya ana musu azaba sakamakon aikata laifuka da suka yi. Wannan shine. Idan muka duba za mu ga cewa a jahiliya malamai suna kasa 'yan jahiliya ne zuwa gida uku. 'Yan jahiliya kuma ana kiransu, akan kira su da ahlul fatra, ma'ana waɗanda suka zo tsakanin annabawa guda biyu. Su waɗannan 'yan jahiliya sun zo ne tsakanin Annabi Isa da kuma tsakanin da kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam. So malamai suna kasa su ne zuwa gida uku.
Akwai kashi na farko, shine kashin da tabbas wannan suna aljanna, babu azaba a kansu. Misalin su kamar alhunafa, waɗanda muka yi magana a kansu a wancan zaman. Alhunafa waɗanda ba su bar addinin Annabi Ibrahim ba, sun ci gaba da ɗorewa a kai ba tare da sun canza ba, kamar irin su Qus ibn Sa'ida, Qus ibn Sa'ida ne ko As-Sa'idi, irin su Aktham As-Sifi, irin su Warqa ibn Nawfal, irin su Sa'id, irin su Zaid ibn Nufayl, Zaid ibn Amr ibn Nufayl, baffan Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu, wanda shi yafi shahara ma a cikin su, kuma har hadisai ma sun zo ma a cikin Sahih Bukhari da kuma littafan sunna na cewa tun a jahiliya ma shi kusan ma lamarin sa ma a fili yake, ya fito sosai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya taba kamai kamar wani wata sufura, wani kulli na abinci haka na nama a ciki. Shi kuma a lokacin yana jingine da Ka'aba, sai ce ba zai karɓa ba saboda shi baya cin abin da aka yanka waɗannan gumaka. Haka nan kuma a cikin Sahih Bukhari kissarsa ta zo lokacin da ya bazama wajen neman addinin gaskiya, ya je ya samu Yahudawa yake tambaye su game da addinin su, sai suke ce mai ai ba za ka shiga, ai wannan addinin namu ba za ka same shi ba har sai wani kaso na fushin Allah ya same ka, har sai wani kaso na fushin Allah ya same ka. Shi kuma sai ce to ai ni kuma daga kuma fushin Allah na gudo, kuma sai in sake kuma fada cikin sa. Daga nan kuma sai je wurin Kiristoci, su ma sai suka ce mai ai wannan addinin namu idan ka shige shi ba za ka shige shi ba sai wani kaso na tsinuwar Allah ya same ka. A ƙarshe dai haka dai aka ba shi cewa ai addinin Annabi Ibrahim shine kawai kamar mafi daidai, kuma a inda ya baro ɗin nan ne annabin ƙarshe zai fito. To da a nan kafin ya ba su kuma sai daga hannu yake cewa Allahumma inni ushiduka anni ala dini Ibrahim, ni Allah ina shaida maka cewa ni ina kan addinin Annabi Ibrahim ne. Ya dawo a hanya kuma ƙarshe yan fashi suka tare shi suka kashe shi. Akwai wani hadisi wanda ya zo, Abu Ya'la ya fitar da shi, yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Sa'id ne dan shi Zaid din ne, Sa'id ne da Umar Ibn al-Khattab suke tambayar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam game da shi Sa'id ibn Zaid din. Sai yake cewa dakhaltu aljannata, na shiga aljanna, fara'aitu li Zaid ibn Amr ibn Nufail darajataini. Yake cewa na shiga aljanna sai na tarar da sai na ga Zaid ibn Amr ibn Nufail yana da daraja guda biyu, yana matakai, ma'ana yana da matsayi guda biyu a cikin aljanna. Hadisi ne wanda Abu Ya'la ya fitar da shi, sannan kuma afwan, Ibn Asakir ne ya fitar da shi, Albani kuma ya inganta shi. Akwai kuma wani hadisi kuma wanda shi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya'ti yawmal qiyamata ummatan wahdahu, zai zo a ranar alkiyama a matsayin wata al'umma shi kadai, shi karan kansa. Hadisi ne wanda duk da cewa wasu malamai sun raunata shi, amma akwai malaman da su ma suna inganta shi. Ala ayi hal dai wannan abin da za mu fita da shi a nan shine a cikin yan ahlul fatara akwai waɗanda suke cikin aljanna, daga cikin su akwai shi Sa'id ibn Zaid din, akwai Zaid ibn Amr ibn Nufayl, akwai irin su Warqa da sauran waɗanda muka ambata a wancan zaman da muka yi. Bayan nan kuma akwai kaso na biyu. Akwai kaso na biyu waɗanda su ne su waɗannan suna cikin aljanna, ai suna cikin wuta, wanda da yawa daga cikin 'yan jahiliya kusan zaka iya cewa ko ma ka ce kaso mai tsoka a cikin 'yan jahiliya suna cikin wannan ɓangare ne. Haka kamar irin shi kansa Amru ibn Luhai din, kamar yadda nassi ya zo cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gan shi a wuta ana jan shi, kamar hadisin da muka karanta kenan, ya gan shi a wuta ana jan hanjinsa. Haka nan kuma kamar irin su Abdullah ibn Jud'an. Abdullah ibn Jud'an ya kasance ɗaya daga cikin manyan manyan mutanen Makka kuma mawadata. Kila za mu zo kissarsa a nan gaba idan muka zo insha Allah. Hadisi ya zo, Muslim ya fitar da hadisin da shi da Ahmad sun rawaito cewa Aisha radiyallahu anha ta tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam take cewa ya Rasulullah, Abdullah ibn Jud'an kana fi al-jahiliyyati yasilu ar-rahim wa yut'imu al-masakin, fa hal dhalika nafi'uhu? Qala la ya Aisha, innahu lam yaqul yawman rabbi ighfir li khati'ati yawm ad-din. Take tambayar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam take cewa Abdullah ibn Jud'an ya kasance a jahiliya yana sada zumunci, yana kuma ciyar da miskinai, shin wannan zai amfane shi a ranar alkiyama? Tana tambaya, tana so ta ji. Sai manzo Allah yake cewa la ya Aisha, a'a ya Aisha, innahu lam yaqul yawman rabbi ighfir li khati'ati yawm ad-din. Bai taba cewa a wata rana, bai taba cewa ba ya Allah ko ya Ubangiji ka gafarta min laifuffuka na ba a ranar addini, a ranar alkiyama kenan. Ma'ana bai imani da alkiyama ba gaba ɗaya. So waɗannan duk nassi ya zo akan cewa su waɗannan su suna cikin wuta. Haka nan akwai wasu hadisai, hadisin da shi ma Muslim ya fitar cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Ya zo, Muslim ya fitar da shi, haka nan Ibn Hibban shi ma ya fitar da shi, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bainama nabi sallallahu alaihi wasallam fi ha'it li bani Najjar, yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance a cikin gona ta Bani Najjar, ala baghlatin lahu wa nahnu ma'ahu, yana kan wani alfadarinsa, mu ko muna tare da shi. Idh hadat bihi fakadat tulqihi, sai ta karkace saura kirisma ta kada shi ƙasa. Wa idha uqbira sittatun aw khamsatun aw arba'a, yake cewa idan wurin da abin ya faru sai gashi an binne mutum shida ko mutum biyar ko mutum huɗu. Qala, sai yake cewa kaza kana yaqulu al-Jariri, haka shi rawin shine al-Jariri. Faqala man ya'rifu ashaba hadhihi al-aqbur, manzon Allah yake tambaya yake cewa wane ne ya san ma'abota waɗannan kaburbura? Faqala rajulun ana, sai wani mutumin ya ce ni ne. Qala fa mata mata haula'i, yaushe waɗannan suka mutu? Qala matu fil ishraki, sun mutu ne a lokacin shirka, lokacin jahiliya. Sai manzon Allah yake cewa inna hadhihi al-ummatu ummata tubtala fi quburiha, yake cewa lalle wannan al'umma ana jarrabta ta a cikin kaburburanta. Falaula an la tadafanu, ba dan kada ku daina binne mamatan ku ba, la da'awtu Allah an yusmi'akum min azab al-qabr alladhi asma'u minhu, da na roki Allah, Allah ya jiyar da ku azabar kabari da nake ji, da nake jin sa yanzu. Thumma aqbala alaina biwajhihi, daga nan kuma sai ya fuskance mu da fuskarsa. Faqala ta'awwazu billahi min azabin nari, ya ce ku nemi tsarin Allah daga azabar wuta. So duk wannan shi ma kaga nassi ne wanda yake nuni ga cewa akwai wasu a cikin mutanen jahiliya sun mutu, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo wurin kabarin sa ya ji ana musu azaba. So wannan yana nuna mana kenan cewa a cikin mutanen jahiliya akwai waɗanda ake azabtarwa. Haka nan al-Imam an-Nawawi a cikin sharhin wannan hadisin yana faɗin cewa wa fihi anna man mata fil fatrati ala ma kana alaihi al-arabu min ibadati al-awthani fa huwa min ahli an-nari. Yana cewa a cikin wannan hadisi akwai bayani, akwai batu ga cewa wanda ya mutu a cikin fatara, ma'ana tsakanin aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da zuwan tsakanin Annabi Isa da kuma zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya mutu a cikin wannan lokacin akan abin da Larabawa suke kai min ibadatil awthani, na bautar gumaka, fa huwa min ahli an-nari, to shi din yana daga cikin yan wuta. Walaysa hadha mu'akhadatun qabla bulughi ad-da'wa, ya ce wannan kuma a cikin wannan babu kama, ba a kama su ba wai kafin isar da'awa gare su. Yace fa inna ha'ula'i kana qad balaghatuhum da'watu Ibrahim, yake cewa ai su waɗannan da'awar Annabi Ibrahim ta riske su, wa ghairihi min al-anbiya, haka nan kuma annabawa wanda ba shi ba su ma da'awar su ta riske shi. So duk wannan yana mana nuni ga cewa mako akwai a cikin yan jahiliya, yan ahlul fatara, akwai waɗanda za su shiga wuta. Hasali ma akwai ma ijma'i ma na malamai akan wannan mas'ala. Abu al-Abbas Shahabuddin Ahmad ibn Idris al-Qarafi al-Maliki, ɗaya daga cikin malaman Malikiya, yana faɗin cewa fa inna qawa'id al-aqaid kana an-nasu fil jahiliyyati mukallafina biha ijma'an. Yake cewa asalin ka'idoji, asalin manya-manyan ka'idoji na aqida, asalin ba wai hukunce-hukunce na filla-filla ba, manyan abubuwa na aqida, na batun lahira, na batun bauta Allah shi kadai, yake cewa mutane a jahiliya sun kasance akwai taklifi, ma'ana an dora musu wannan abun bisa ijma'i. Walidhalika, yake cewa dan haka in aqada al-ijma'u ala anna mautahum fi an-nari yu'adhabuna ala kufrihim, ya ce saboda haka ijma'i ya kullu akan cewa matattunsu suna wuta kuma ana azabtar da su ne akan wuta. Haka nan akwai maganganu da dama na malamai waɗanda duk suka ishara ga cewa an yi ijma'i akan cewa a cikin 'yan jahiliya akwai waɗanda suke cikin wuta. Wannan su ne kaso na biyu. Akwai kaso na uku waɗanda su ba sa nan ba sa can, ba sa nan ba sa can. Su ne waɗanda kamar yadda Nassi ya nuna cewa su ne waɗanda za a musu jarrabawa a ranar alkiyama, za a musu jarraba a ranar alkiyama. Wanda ya ci wannan jarrabawar to sai ya tafi aljanna, wanda kuma ya faɗi akan wannan, bai ci wannan jarrabawa ba, to sai tafi wuta. Wanda su ne asali wanda Allah subhanahu wataala yake magana cewa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula, ba mu kasance ba muna azabtarwa ba har sai mun aiko da manzo. To ita wannan ayar kusan tana aiki ne akan su waɗannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo kamar yadda Imam Ahmad suka fitar da Al-Bazzar da Tabarani da sauransu daga Al-Aswad ibn Sari' radiyallahu anhu cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Arba'atun yawmal qiyamati, mutane huɗu a ranar alkiyama. Rajulun asammu la yasma'u shay'an, mutum ne kurma wanda baya jin komai. Wa rajulun ahmaq, da kuma mutumin da yake kamar wani wawa haka ko wani shagirgir, wani dai yana da dan motsi a kansa. Wa rajulun harima, da kuma mutumin da ya tsufa tsufa tukub. Wa rajulun mata fi fatratin, da kuma mutumin da ya mutu a tsakanin fatara, ma'ana tsakanin da babu annabi, lokacin jahiliya kenan, dawa bata riske shi ba. Yace fa ammal asammu, shi wanda ya kasance kurma ne baya ji, fa yaqulu rabbi laqad jaa al-islam wama asma'u shay'an, sai ya ce ya Ubangiji, musulunci ya zo alhalin bana jin komai, wannan tana haye ji saƙon Allah ma ya ma karɓe shi ko kuma kada ya ma karɓe, baya jin komai a lokacin. Wa amma al-ahmaqu, shi kuma wanda yake da kamar irin sakare haka ko wawa ko wanda yake da dan matsala a kansa, fa yaqulu rabbi laqad jaa al-islam was-sibyan yahdhifunani bil ba'ri, yake cewa ya Ubangiji, musulunci ya zo kuma yara sun kasance suna jifa na da kamar kashin awaki. Wa amma al-harimu, shi kuma wanda yake kuma wanda ya tsufa tsufa tukub, fa yaqulu rabbi laqad jaa al-islam wa ma a'qilu shay'an, ya Ubangiji, musulunci ya zo alhalin kuma ni kuma bana hankalta komai, yayi tsufan da baya ma iya gane komai. Wa amma alladhi mata fil fatrati, wanda ya mutu kuma a lokacin fatara, fa yaqulu rabbi ma atani laka rasulun, ni ya Ubangiji, ni ba wani manzo da ya zo mun. Qala, sai manzo Allah yake cewa fa ya'khudhu mawathiqahum la yuti'annahu, sai ya ɗauki alƙawari daga gare su akan cewa lalle za su mai biyayya. Fa yursilu ilaihim, sai ya aiko gare su an idkhulun nara, ku shiga wuta. Qala, sai manzon Allah yake cewa fa wallazi nafsu Muhammadin biyadihi law dakhaluha lakanat alaihim bardan wa salama, yake cewa na rantse da wanda ran Muhammad yake hannunsa, ya ce da za su shige ta da ta kasance a gare su sanyi kuma mai aminci. Wannan ita ce jarabawar da za a musu a ranar alkiyama, waɗanda suke da irin wannan matsala, ko wanda baya ji, ko kuma wanda wataƙila ya tsufan da ba zai iya riskar, baya iya gane ma abin da ke ma tare da shi, ko wanda ma yake da matsala ta ƙwaƙwalwa, ko kuma wataƙila wani yana wani wurin da ba zai iya, bai ma samu saƙon annabta ba. Kun san ko a yau ma ba za ka rasa irin waɗanda ma ba ma su san musulunci ba, duk da cewa a yau ɗin abin yana da ɗan wahala, amma akwai waɗanda, akwai ƙabilun da zaka ga wanda yake karatu ko kuma wanda yake bibiya zai ga cewa akwai wasu ƙabilu waɗanda ake ganin cewa ma suna can gefen duniya, ba sa ma san ma baƙi ma su zo wurin su. Akwai wata ƙabila, na manta sunanta, wajajen Brazil haka ma ba sa ma bari ana ma zuwa wurin su. Shi yasa ko hotuna ma sai dai kaga ana musu hotuna ta sama. To kaga irin waɗannan za su iya shiga cikin fatara, tunda su waɗannan kwata-kwata ma ba ma su ma samu ma wani saƙon musulunci ba, ko kuma ba su ji saƙon musulunci ba. To kaga shine idan aka je lahira, to kuma sai a musu irin wannan jarabawar, sai Allah sai ya aiko musu cewa su shiga wuta. Idan sun shiga wutar, to shikenan, kaga kamar sun ci jaraba kenan, alama ce ta cewa kenan ko da ma suna duniya duk abin da Allah ya musu umarni za su yi. Idan kuma suka kuma shiga wutar, to kaga wannan alama ce wacce take nuni ga cewa kenan ko da ma a duniya ne ma Allah ya kuma musu manzo ma ba lalle su yi wa Allah biyayya ba. To kaga daga nan kuma za a gane inda mutum zai je. To da haka kaga za mu fuskanci cewa in jahiliya kaso uku ne a cikin hukuncin in jahiliya, za ka iya kasa su zuwa gida uku ne. Akwai waɗanda suke aljanna, akwai waɗanda suke wuta, akwai kuma waɗanda kuma sai an je lahira sannan za a tantance, sannan za a musu jarabawa, sannan kuma a san inda za su je. Wannan kuma waɗannan hadisan da muka ambata ba sa cin karo da ayar da Allah yake cewa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula, ba mu kasance ba muna azaba, muna azabtarwa ba har sai mun aiko manzanni. Domin akwai waɗanda suke gwama wannan ayar da kuma waɗannan hadisan, suna nuni kamar ga cewa wai akwai cin karo a cikin su. Ya Allah zai kalli wasu zamanin jahiliya kuma ya ce kuma suna wuta ko zai musu azaba alhalin bai aiko musu manzo ba. Wanda kusan abin da yake sananne shine cewa a cikin karatu na shari'a akwai abin da ake kira da al'ammu da kuma alkhas. Hukunci zai iya zuwa ya kasance am ne gaba ɗaya, ma'ana gama gari ne gaba ɗaya. To sai a samu wani nassi wanda zai zo ya kayyade shi, ya nuna cewa wa yake ciki, waye baya ciki, kuma hakan ba cin karo ba ne ba. A cikin Alkur'ani za mu ga akwai misalai da dama irin wannan. Allah yana faɗin cewa lakum nisfu ma taraka azwajukum, yana cewa kuna da rabin abin da matan ku suka bari na dukiya, ma'ana idan suka mutu kuna da rabin gadan su. Wanda shi kuma wannan ayar kuma alal itlaq ce. Sai kuma wani hadisi ya zo kuma na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda kuma ya zo ya taƙaice wannan, inda yake cewa la yarithul muslimu al-kafira wala al-kafiru al-muslim, musulmi baya gadan kafiri, kuma kafiri kuma baya gadan musulmi. Kaga kenan a nan azwajukum a nan Sharadi shine ta kasance musulma ce kenan. Idan ba musulma bace ba, to kuma kaga ta fita daga nan. To kaga anan ba za a ce akwai cin karo tsakanin wannan aya ba da wannan hadisin, tunda ita shi hadisin yayi takhsisul am ne, yayi takhsisul am ne ko kuma yayi taqyidul mutlaq, kamar yadda yake sananne a wurin malaman usulul fiqh. Haka na a wani wurin Allah subhanahu wataala yana faɗin cewa fankihu ma taba lakum minan nisa'i, ku auri matan da kuka so. Kun ga nan cewa ya mata, bai faɗi matan wanne ake nufi ba, wanne ne ba ne, kawai ya saki abin ne gaba ɗaya. Amma kuma akwai hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yazo wanda yake cewa la tunkahul mar'atu ala ammatiha, ba a auren mace tare da gwaggwanta, za a ce gwaggwanta. To kaga anan wannan hadisin kamar ya kayyade an-nisa'u din can da aka saki, tunda a can Allah da yace ma taba lakum minan nisa'i, kowa ma yana shiga, mar'atu din tana shiga, khalatin ta tana shiga, ammatin ta, kowa ma yana shiga. To wannan hadisin kuma sai zo sai ya kayyade. Kaga anan ba za a ce an samu cin karo ba kenan. Akwai misalai da yawa, kamar misalin inda Allah subhanahu wataala yake cewa kutiba alaikum idha hadara ahadukumul maut al-maut idha hadara ahadakumul maut in taraka khayran lil wasiyatu lil walidaini wal aqrabin. Yana cewa an wajabta muku idan alamun mutuwa ta zo wa ɗaya daga cikin ku, idan har ya bar wani alheri, dukiya kenan, to ya ba to zai wasiya ne zuwa ga iyayensa, mahaifansa guda biyu da kuma makusantansa. Wannan nassi ne wanda ya zo am gaba ɗaya. Amma akwai hadisin da ya zo wanda shi kuma ya takaice wannan nassin, yake cewa la wasiyata liwarith, la wasiyata liwarith, ba a yin wasiya ga wanda yake da kaso a cikin gado. Ma'ana duk wanda zai ci gado, to kuma kaga ba za a wasiya ba a ce a bashi kaza, a bashi kaza, alhalin kuma yana cikin gado. So duk waɗannan misalai ne da dama waɗanda suke mana nuni ga cewa tsakanin aya da hadisi ana iya samun alaƙa tsakanin su, kan kasance alaƙa ce ta takhsisul am. Ma'ana aya za ta zo ne a bayyane, a wanda takan zo ne kamar irin gamammiya, shi kuma hadisi kuma yakan zo kuma ya ga kuma cewa kuma ya takaice. Don haka babu cin karo tsakanin wannan aya da kuma waɗannan nassoshi kamar yadda muka gani. Sai kuma darasi na gaba, ban sani ba lokaci. Sai darasi na gaba kuma shine fihi safahatul mushrikina wa hamaqatuhum idza abadu asnaman min sun'i aydihim. Wannan wautar mushrikai yayin da suka bautawa abinda su ne suka hada shi. Duk wannan yana daga cikin abinda zamu gano shine cewa mushrikai sun akwai wauta a tare da su, sannan kuma akwai kuma ƙarancin hankali sakamakon bautawa gumaka da suka yi. Wanda idan mutum ya kalli sauran addinai ma gaba ɗaya ma zai ma ga cewa kusan duk wani addini mutum zai bi zai ga cewa akwai wani nau'i na wauta da shirme a cikinsa. Shi yasa kusan babu addinin da yake bawa hankalin ɗan adam yake ba hankalin ɗan adam muhimmanci, yake ɗago da martabar ɗan adam zuwa martabarsa ta ɗan adamtaka in ba musulunci ba. Da wani addini wanda zai fito kuma sai kaga cewa ya mai da mutum wani sakare, wani wawa wawa, ya mai da shi kamar wani bawa zuwa ga wasu tatsuniyoyi da kuma wasu abubuwa waɗanda ba bai kamata a ce ɗan adam ɗin ya zamanto ya tasirantu da su ba. So duk wannan zamu gani idan muka kalli sauran addinai da ake da su, kamar irin addinin Kiristanci, zamu ga akwai tafka da warwara, wanda mun yi magana akan wannan wancan zaman da muka yi. Zaka ga akwai mutanen da a zahiri zaka ga cewa kamar masu hankali ne, wataƙila duk wani ɓangaren karatu, duk wani fage na karatu sun gama ƙure wannan matakin, kila sun kai matakin professors, kila an ba su lambobin yabo a duniya, amma kuma kaga kuma suna kuma amma kuma duk da haka wannan bai kiyaye su ba, bai kare hankalinsu ba zuwa ga fada cikin wannan aƙida mai tafka da warwara. Haka nan kuma zaka ga sauran addinai kamar irin masu bautar shanu, addinin Hinduism, zaka ga wani professor ne, wani injiniya ne, wani likita ne wanda kila a duniya ma ana ji da shi, amma kuma duk da wannan hankalin nasa da yake da shi da wannan ilimin nasa, amma kasancewar yana kan wannan addini na maguzanci, to sai mai da shi kamar wani wawa wawa, wani sakare sakare. Sai kaga idan ya ga saniya zai faɗi gaban ta mata sujjada, ko kuma in ta fi tsari ya kwashi fitsarin ya shashafa a jikinsa yana neman tabarruki ko makamancin haka. So shi yasa a cikin addinai idan muka duba zamu ga cewa babu addinin da yake ba dan adam martabarsa ta asalin dan adamtaka sai addinin musulunci. Ba tafarkin da yake ba wa hankali matsayi da daraja, yake mai da dan adam ya zamanto shine dan adam din in ba tafarkin ubangiji ba. Duk wani abu sabanin haka to kuma zaka ga yana kaskantar da dan adam ne, sawa'an ya sani ko bai sani ba. Haka nan akwai darussa waɗanda bayan waɗannan darussan dai ambata, akwai wasu muhimman darussa waɗanda su ma duk suna ciki.
Duk suna cikin wannan kissa ta Amr ibn Luhai. A ciki zamu iya cewa Amr ibn Luhai kusan zai iya kasancewa kamar wani tambari ne na kamar irin waɗanda ake kira yau 'yan secularism ko kuma irin 'yan boko aƙida. Saboda idan muka kalli kissarsa, zamu ga cewa mutum ne shugaba, ya taso a cikin tsibirin Laraba. Tsibirin Laraba wannan yana buƙatar abubuwa da dama, kasancewar su wuri ne wanda akwai talauci a ciki, sannan kuma akwai rashin tsari da makamancin haka. Sai ya tafi yankin Sham. Yankin Sham a wancan lokacin shine kamar a yau ne misali mutum a ce mutum ya yi tafiya daga nan wani ƙauye ya tafi can America. Kaga a can zai ga, kaga can ne ake ganin cewa akwai ƙurewar ci gaba ta ɓangaren gine-gine, ta ɓangaren ilimuka da technology da fasaha da komai da komai, da akwai dai ci gaba a wannan. To amma kuma da ya je can kuma, a maimakon ya ɗauko abin da 'yan Makka suke buƙata, abin da Laraba za su buƙata na ci gaban da suke da shi ta ɓangaren tattalin arziki ne, a'a, ta ɓangaren noma ne, ta ɓangaren ƙere-ƙere ne, duk sai ya tsallake wannan, sai rasa me zai ɗauko, sai abin da yake mafi lalacewa, mafi ƙazanta, shine gumaka, wanda ya zamanto wannan abin ya iya ɗaukowa ya kawo al'ummarsa ta Larabawa. Da haka kaga kenan a yau zamu iya cewa kenan duk wanda zai je irin waɗannan ƙasashe, ya je waɗannan ƙasashe da ake ganin cewa sun fi kowace, sun fi, su ne kamar irin zarra a wajen ci gaba da komai, amma ya je ya rasa me zai ɗauko sai tarkacensa, sai kazantarsa, sai bolarsu, ya zo ya kawo al'ummarsa. To kaga anan zaka iya cewa kamar yana da kamanceceniya ne da Amr ibn Luhai. Kamar yadda Amr ibn Luhai da ya je can Sham din ya rasa me zai ɗauko sai gumaka, to kaga haka ne. To kuma shi ma wannan din, shi ma da ya je can America ko ya je Europe, ya rasa me zai ɗauko sai kamar fitsara da lalata da wasu mugayen aƙidu ya kawo al'ummarsa ta musulmi. So don haka wannan zai iya kasancewa kamar Amr ibn Luhai kamar ya tafi ne, amma kuma yana nan har yanzu. Amr ibn Luhai kamar wani symbol ne, kamar wani ramzi ne na duk wanda zai kasance ga haka. Za mu ga shi musulunci bai hana mutum ya amfana da wanda ba musulmi ba. A nan cikin sira da za mu ta ganin misalan haka. Za mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, misalin abin da yayi shine kamar kissar al-Khandaq, wato tona wannan ramin nan da yayi a lokacin. Asali idan muka duba kissa, zamu ga cewa fikira ce Salman al-Farisi ya bashi. Shi kuma Salman al-Farisi kuma ya samo ta ne daga mutanensa waɗanda majusawa ne, ma ba su yadda akwai Allah. Suna ganin cewa Allah kamar guda biyu ne, shirka su da ita ma kuma ta Qurayshawa ma gaba ɗaya. To amma kuma wannan tunda amfani ne, kuma abu ne wanda ba shi da alaka da duniya da addini, abu ne wanda yake da alaka da abin da ya shafi ci gaba da kuma harkar yaƙe-yaƙe da kuma amfana ta ɗan adam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya amfani da wannan. Haka nan kuma zamu ga kissar amfanin da kissar lokacin da ya fara amfani da alkhatam, wato kamar stampi kenan. Asali da su Larabawa ba al'adar su bace su yi wannan stampi din ba. To amma lokacin da zai aika wasiƙa zuwa ga sarakunan duniya, to sai aka ba shi shawara cewa ai su waɗannan sarakunan ba sa karanta wasiƙa idan babu stampi. To hakan ta sa kuma sai ya nemi stampi a lokacin yake amfani da shi. Irin waɗannan kisoshin da dama wanda zamu ga cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya amfana da wasu al'ummomi ta abin da zai amfani al'ummar musulunci da kuma abin da zai amfani zai taimaki da'awar musulunci. A kan yaƙi zamu ga yaƙin Ta'if, ya hisaru Ta'if, wanda zamu zo a cikin littafin. A wannan lokacin ya yi amfani da wasu sabbin makamai waɗanda Larabawa ba su san su ba. Asali Romawa ne a lokacin, Roma su ne Turawa a yau, su ne Kiristoci, Turawa kuma Kiristoci. To amma a haka kuma wannan bata sa kuma ya ke amfani da shi ba. Da haka shi musulunci bai ki mutum ya aro wani abin da yake da amfani ba. Inda yake da ja'in ja shine mutum ya je ya ɗauko wani abin da yake da alaka da addini ko wani abin da zai gurɓata mutane rayuwa. Za mu ga ko lokacin da musulmai suka fara fassara ilimukan su, suka fara fassara ilimukan Turawa, Turan Greek da ko mutanen Farisa. An san cewa a lokacin ƙarshe-ƙarshen zamanin Ar-Rashid, Ar-Rashid ɗaya ne daga cikin sarakunan Al-Abbasi, ina ga shine khalifa kamar na huɗu ko na biyar a lokacin, da ɗansa Al-Ma'mun khalifa na wajen bakwai a lokacin, ya khalifa na bakwai, babansa shine khalifa na shida, na biyar. To a lokacin aka fara fassara wasu littafai haka, ilimuka haka daga yarukan Latin, afwan, yarukan Greek, yarukan Yunan da kuma yarukan ma Farisanci ma da kuma Indiyanci da makamancinsu. To a lokacin musulmai a lokacin abinda suka dinga ɗaukowa shine littafan da suke da alaka da addini kai tsaye, suke da alaka da rayuwa kai tsaye. A lokacin suna ƙoƙarin ne su ga cewa sun fassara littafin likitanci wanda aka rubuta, ko littafin abin da ya shafi irin engineering, ko kuma abin da ya shafi irin wani ilimi dai na dai amfani ne. Suna kuma nisantar wani abin da yake da alaka da irin addini da kuma wasu tatsuniyoyi na shirka da makamancin haka. Shi yasa zamu ga a wancan lokacin ba su fassara kissoshin Homeros ba, wanda ya san adabin Yunan ya san kissar Homeros, ko kuma abin da ya shafi irin kissar Olymp, wanda yawanci duk kissoshi ne haka, amma kuma za ga akwai shirka, akwai maguzanci a ciki.
Saboda a lokacin musulmai ba sa buƙata. Hatta abin da ma shigowa musulmai ma na aƙidu marasa kyau sakamakon tasirantuwa da falsafa da ilmul kalam ya zo ne sakamakon yana cakuɗe ne da su waɗannan littafan da aka fassara su. Waɗannan littafai ne na ilmuka, amma kuma a cikinsu kuma akwai irin waɗannan abubuwa na falsafa wanda suka kauce ta farkin Allah. Shi ma ɗin ma kuma zaka ga duk da haka ɗin, duk da cewa an samu waɗanda suka rungumi wannan abun, amma kuma an samu kamar kariya, an samu tirjiya daga al'umma a lokacin ta ƙoƙarin ta ga cewa ta yaƙi wannan abun, ta kuma kai shi ƙasa. A taƙaice a nan kaga za mu gane cewa kenan shi koyi da ko kuma ka ce ɗosanowa ba ta nufin mutum ya narke a cikin wata al'umma. Ba laifi mutum ya je ya ɗosano wani abin da yake da amfani wanda zai amfani al'ummarsa ta ɓangaren rayuwar duniya, amma kuma ya je ya ɗosano wani abin da zai zo zai ruguza addini, zai kawo wasu mugayen ɗabi'u ko kuma wasu mugayen halaye ko kuma baɗala da makamancin haka, da sunan wannan, da sunan cewa wannan shine ci gaba, ya bar abin da yake asalin ci gaba ɗin, to kaga wannan zai zamanto ya shiga tafarkin Amr ibn Luhai. Allah ya kiyashe mu. Da wannan za mu tsaya. Akwai darasi ƙwaya ɗaya da ya rage, amma yana da faɗi sosai, sai mun dawo gaba za mu yi magana a kansa. Shine annasu ala dini mulukihim, mutane suna kan addinin sarakunan su ne. Idan muka dawo insha Allah za mu dora akai, daga nan kuma sai mu shiga batu na gaba. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum.